Ko za ki iya faɗa mana da wa muke tare, yaya cikakken sunanki?
Sunana Aisha Adam Hussaini.
To, Malama Aisha, kina ɗaya daga cikin waɗanda suka yi nasara a wannan gasar. Wani labari kika rubuta, sannan kuma yaya sunan wannan labarin?
Na rubuta labarin Rina Akaba, sunan shi Rina Akaba.
Rina Akaba. Me yasa kika zaɓi rubuta wannan labarin?
Saboda ya taɓo ɓangaren mata da ke ta'ammali da magungunan mata barkatai. Yana magana akan illolin amfani da magungunan mata barkatai.
Magungunan mata kenan, kamar maganin zubar da ciki ko kuma miyagun ƙwayoyi?
A'a, ba miyagun ƙwayoyi ba. Kamar magungunan da mata ke sha haka na gyaran jiki, a nuna musu kamar na gyaran aure ne, akan wannan ne.
To, wani tasiri kike tunanin labarin zai yi a tsakanin al'umma?
Ina da yaƙinin labarin zai yi tasiri musamman akan 'yan uwana mata, saboda wata matsala ce da ake fama da ita musamman a wannan zamanin, yanda mata musamman masu ƙananan shekaru suka ɗauki magungunan mata a matsayin wani babban jigo da suke amfani da shi a rayuwar aurensu.
To, me za ki ce game da gasar Hikayata ta bana?
Ba abin da zan ce gaskiya, sai dai in ce alhamdulillah, alhamdulillah, iya abin da zan iya cewa kenan.
To, a matsayinki ta wacce ta lashe gasar nan na wannan shekara, me shawararki ga wanda suke neman shiga gasar a shekara mai zuwa?
Shawara ta a gare su, su jajirce, su nemi ilimin rubutun kafin su rubuta. Idan akwai masana a kusa da su, suna iya kai musu labaran su duba musu. Idan akwai gyara, za su iya gyara musu, in kuma babu, sai su tura labaran. Sannan kuma su bi dokokin ita gasar. Abu na farko ma da za su fara yi shine dama su fahimci dokokin da aka jera a cikin gasar. Idan suka fahimce shi, ina tunanin komai zai zo da sauƙi. Sai su kuma nemi jigo wanda zai faɗakar da al'umma, ya kawo wani sauyi ko ci gaba a zamantakewar al'umma gaba ɗaya.
Masha Allah. Mun gode, sannan kuma muna miki murnan lashe wannan gasa.
Ina godiya nima.
To, ko za ta ɗan yi mana tsokaci akan labarin, ma'ana wa jaruman da ke cikin labarin da kuma yadda kika gina labarin?
Eh to, na gina labarin ne akan wata matashiyar matar aure wadda ita ɗabi'ar ta dama tun tana budurwa, da aurenta ya matso sai take irin siye-siyen magunguna da ta ga a social media ana talla maganin gyaran kaza da kaza, sai take siya tana amfani da shi saboda tana ganin ai aurenta ya matso. To sai take yi a ɓoye ma ba tare da mahaifiyarta ta sani ba. To kuma da ta yi auren ma bata sauya zani ba, sai ta ci gaba da amfani da shi saboda tana da kishiya. Tana ganin idan tana wannan, ai mijin zai fi santa sama da kishiyar tata. To shi kuma a lokacin mijin sai hankalin shi ya karkata a kanta saboda wani abubuwan da take amfani da shi. Amma daga baya bata san cutar da kanta take ba, sai da ta zo ta yi amfani da wani magani da ta sa a cikin jikinta, wanda aka ce mata ai in ta yi amfani da shi za ta mallake mijin ma gaba ɗaya. So sai ya zo ya haifa musu da matsala ita da mijin. Daga baya mijin shi ya warke, ita kuma sai zamana ma irin ta fara wari haka da tsutsotsi na fita daga cikin jikinta. Still mijin da take yi saboda shi sai kuma ya ma daina kwana a ɗakin ta, ya koma ɗakin kishiyar, ya nuna ma irin warinta yana ɓata mai ciki da sauransu. Ƙarshe ma sai ya kora ta gidansu, ya ce in ta warke ta dawo cikin gidansa. To kaga wannan babban darasi ne. Akan haka na gina labarin. Shine takaitaccen bayani game da labarin.
Amma masu wannan sana'a da kayan mata za su iya cewa kin ɓata musu sana'a, tunda suna da magungunan da idan aka gwada su bi ta zaizai su wane ne, in aka gwada kuma yana aiki. To su wani kamar ƙarin bayani zaki akan?
Ai dama a cikin labarin ma na nuna inda still na ce kishiyarta ma tana amfani da magungunan gyara, amma waɗanda ba su zarce ƙa'ida ko cutar da lafiya ba. Kaga na yi wannan bayanin a cikin labarin. Na nuna kuma ita da take ita irin matan nan ne da in gidan biki ma ta je ko gidan suna, kawai da ta ga an buɗe kayan magani za ta siya ne. Ita in dai za a ce abu za a sha shi ne ko a yi amfani da shi a jiki, to kawai za ta siya ba tare da ta tabbatar da ingancin shi ba. Sosai akwai masu magungunan da suke sayarwa ɗin kuma yana da kyau, amma me ta yiwu sun inganta shi, sun tsaftace shi, Ko kuma ma ana gwada ingancinsa. To kaga wannan ba sa irin cikin waɗanda za a ce tarkace ko kuma irin anyhow ana amfani da shi.